Kafa ta Barcelona ta sallami kocin ta Ronald Koeman bayan da ya shafa tsawon watanni 14 yana jagorantar ƙungiyar a Camp Nou. Wannan sakamako na zuwa ne bayan da Barcelona ta samu maki 15 kacal daga cikin jumlar wasanni 10 da ta buga a gasar La Liga, yayin da ta yi rashin nasara har sau biyu a matakin wasanni rukuni a gasar zakarun Turai. Yanzu haka Barcelona tana matsayi na tara kan teburin na La Liga, inda take ƙasar Real Madrid da Sevilla da suka bata ratar maki 6. A jiya Laraba, Barcelona ta sha kashi a hannun Rayo Vallecano da ci 1-0 a gasar ta La Liga. Kuma sau uku kenan ta sha kashi a wasanni huɗu da ta buga a baya-bayan nan. A ranar Alhamis, Ronald Koeman zai yi wa ƙungiyar ta Barcelona bankwana a hukumance. Shi kuma kocin na Manchester United yana cikin matsi bayan shan kashi da Manchester United ta 5-0 har gida a hannun Liverpool. Hakan yasa aka ta sukar kocin Ole Gunnar Solskjaer. Da dama daga cikin magoya bayan Manchester United sun gamsu cewa lokaci yayi da club din zai raba gari da kocin ɗan ƙasar Norway ba tare da ɓata lokaci ba, lura da tozarcin da abokan hamayyar su Liverpool suka yi musu a Old Trafford. Ita ce rashin nasara mafi muni da Manchester United ta taɓa yi a hannun Liverpool tun bayan shekarar 1895, a lokacin da suka sha kashi a hannunsu da ci 7-0. Sama da shekara 120 kenan kafin a canza ƙungiyar suna zuwa Newton Heath. Tsofin 'yan wasa da dama sun gamsu cewa ya kamata Solskjaer ya tafi, in banda Gary Neville, duk da cewa shi ma ya yi kakkausar suka game da wannan salo na Manchester United. An zazzaga a Bayern Munich ƙwallo 5-0 a gidan Borussia Mönchengladbach bayan da Bayern Munich ta sha mummunan kashi irinsa na farko tun shekarar 1978, bayan da Borussia Mönchengladbach ta yi yayyafin ƙwallaye 5-0 a gasar cin kofin Jamus. Cikin minti 2 da saka wasa ne Borussia Mönchengladbach ta fara ɓarke ragar Bayern Munich, sannan kafin minti 21 ƙungiyar ta zazzaga ƙwallaye uku. Tuni jigajigan na Bayern Munich suka bayyana ƙudurinsu a wannan rashin nasara, inda daraktan wasanni na ƙungiyar ya ce ko kaɗan Bayern Munich ba ta taɓuka abin kirki ba, balle a yaba mata. Rabon da aiwa Bayern Munich irin wannan zazzaga ƙwallayen tun shekara 47 da suka gabata, lokacin da Fortuna ta doke su 7-1 a gasar Bundesliga a wancan lokacin. Ƙarshen rahoton kenan, Aminu Lash daga fagen wasanni.